To fa, a halin yanzu kowa ya kwana cikin shiri, domin kuwa manhajar AI ta ɗauko hanyar shanye mana ruwan da muke amfani da shi a duniya baki ɗaya. Kamar wacce gani, manhajar AI tana shan ruwa 519 milliliters duk email mai kalmomi 100. Ma'ana duk kalma ɗaya ba tana son sama da 5 milliliters. Ma'ana duk sanda AI ya rubuto maka wasu kalmomi fa, ka san iyaka adadin ruwan da kake sha kafin ka ga waɗannan kalmomin. Wannan sabon binciken scientist ne, kuma ya zama wajibi kowa ya mai da hankalin shi ya ji abin da za a faɗa. Ta yaya AI yake shanye wa mutane ruwa, kuma me yasa suka yi wannan binciken? Da farko dai, abin da ya kamata ku san shine kashi 70 na duniyar mu fa ruwa ne ya rufe ta. Sauran kashi 30 ɗin ne muke rayuwa a kai. To a cikin ruwan duk duniyar nan na kashi 70 fa, a cikin kashi 3 kaɗai muke amfani da shi. Sauran ba mu yi amfani da shi ba saboda ruwan teku kun san akwai gishiri da kuma sauran dai abubuwa. Abu na farko dai, duk wani kamfanin AI da ka sani fa yana da abin da ake kira data center, wanda waje ne zaka ce kamar katon kamfani da manyan manyan injina da suke processing waɗannan data ɗin. To waɗannan injinan wasu da hydroelectric power suke amfani, ma'ana da ruwa ake amfani a kawo musu wutar lantarki. To kun ga shan ruwa na farko kenan ko? Sannan kuma waɗannan injinan sukan ɗauki zafi, idan suka ɗauki zafi kuma da me ake sanyaya su? Ta hanyar kwara musu ruwa. Kuma ruwa ake kwara musu fresh water da muke amfani da shi, ba wai na teku ba. A shekarar 2021 kawai fa, manhajojin AI na 20, kun ga ba su kai yawan yanzu ba ko, sun shanye ruwa kimanin 0.8 zuwa 0.60 billion cubic meters. Manhajar Microsoft ba, data center ɗinsu kawai fa suna shan 12 liters per kilowatt of energy usage. Kuma a samun binciken da aka yi, an ce nan da 2027 fa, in dai ba a ɗauki mataki ba, manhajojin AI fa za su dinga kurɓe ruwa kimanin biliyan 6, 6.6 billion cubic meters. A taƙaice na duk da ka tambayi AI ya rubuta maka kalma ɗaya kuma ka ce rubuta maka email mai kalmomi guda 100 a cikin shi fa, zai zuƙi ruwan 519 milliliters of water. To magana ta gaskiya dai, ba ma maganar shan ruwa ba, akwai magana da ake cewa environmental, me ake cewa saving energy ɗin nan. Ku ji ana magana green energy, green energy, inda ake so a bar amfani da gas ko kuma fetur a koma amfani da solar dai ya zama duk ana saving ɗin environment. To akwai mutane da suke faman tallata wannan abu, suke tallata wannan. To irin su suna ganin da cewa ai AI is not safe for the environment, domin yana shanye ruwa kuma sai yana gurɓata muhalli, wanda su kuma abin suna fighting against wannan abin. Yanzu ya ta kai matakin da scientists da yawa sun fito suna yin suna cewa AI yana gurɓata muhalli, domin na farko yana amfani da electricity, ba kyauta yake amfani da shi ba, sannan kuma bugu da ƙari fa ignition, wato yana gurɓata muhalli, sannan kuma yana shanye wa mutane ruwa. To ba abin tambayar da kowa ke shine, shin amfanin shi ya fi rashin muhimmancin shi yawa? Eh, wannan scientists sun yi debate akan shi. Wasu scientists suna ganin cewa fa amfanin AI ya fi rashin amfanin shi yawa. Wasu kuma suna ganin da cewa fa a'a, kamar dai fa opposite din ne fa. Yanzu nan taƙaice muku dogon labari ya koma ga dai debate ake yi sosai akan manhajar AI da kuma take shanyo wa maƙotan mutane, ko in ce unguwannin mutane ruwa, domin wasu na ganin da cewa fa tunda tana da amfani, tana taimaka kasuwancin mutane, wasu na ganin da cewa abu ne mai kyau, yana taimaka kasuwancin mutane. Kuma ɗalibai da yawa ma AI yana tambayar su, ChatGPT ɗin ya taimaki ɗalibai da yawa. Ko ni ba na ɗauki amfani da ni na ina amfani da AI sosai da sosai, musamman ma ba ma ta content ba, ta karatu na da kuma sauran research ina. To amma kuma mutane suna ganin da cewa fa rashin muhimmancin nashi fa shi ba fa abin a duba ne. Ni kaina wannan binciken da aka yi da ake cewa fa yana kurɓar 519 milliliters of water fa, ni kaina ya kulle min kai. Amma ban sani ba ku me kuke gani. Shin kuna ganin da cewa amfanin AI ya fi rashin amfanin shi yawa, ko kuma kuna ganin da cewa rashin amfanin ya fi amfanin yawa? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.